Hukumar Tace Fina-Finai da Ɗabi'a ta Jihar Kano ta dakatar da Khadija Mai Numfashi har tsawon shekaru 2 daga fitowa a kowanne fim. Shugaban hukumar, Abba El-Mustapha ne ya sanar da hakan a wani taron manema labarai. Ya ce an dakatar da ita sakamakon wani bidiyo da ta saki kuma ta gagara zuwa ta kare kanta tsawon kwanaki 11.
Kuma rahmatullahi ta'ala barkatu. Wato a bidiyo ne ya bazu na yadda suke zuwa suke raye-raye, wanda na rashin kamun kai, na tozarci, na abin da ya babu daɗi. Kuma kowa ya san irin korafe-korafen da muke iya karɓa. Mu korafe-korafe ne muke karɓa a koda yaushe, kuma mun karɓa, mun kira ta domin ta kare kanta na cewar yaya aka yi ta bari tana yar masana'antar Kannywood, wanda take kullum ake ba ta tarbiyyar cewar kada ta yi irin wa'annan abubuwan da irin abubuwan da zai iya janyo cece kushe, ko kuma ya zamo cewa ya zama illa ga al'ummar jihar Kano ko kuma makallatan wanda suke kallon shirye-shiryenmu, na cewar kada mu saka kanmu a cikin irin wa'annan ɗabi'un. Ta je ta suka yi wannan bidiyon na a gidan rawa, kuma mun kirawo ta, mun kira ta domin ta zo ta ba mu fair hearing, mu ji daga bakinta. Abin ya faskara. Kuma babban laifi da za ka yi hukumar mu shine mu kira ka, ka kasa amsa gayyatar mu. Sunanta Khadija Mai Numfashi. Wannan mun kirawo ta, ta ce ba ta gari. Mun ba ta damar cewa shi zaki dawo, ta da garin, mun san tana garin, ta zo ta ba samu mu samu ko da sassauci ne da kuma fair hearing, mu samu ko mu tsawatar mata, ta ki ta bari. To muna ganin cewa wannan ita ce a hukunci da muka ɗauka a yanzu, kuma bara mu gani zuwa nan gaba. Na dakatar da ita zuwa shekara 2 daga barin duk wani abu na da yake cikin Kannywood, wani ta'ammali, wani ta fito a fim, ta je ta yi waƙa, ko kuma ma ta je ko hira ne a gidajen TV da gidajen rediyo, ko kuma amfani da social media da sunan Kannywood. Shi muka dakatar da ita na shekara 2.
To, wani irin mataki hukuma za ta ɗauka idan aka same ta da karya wannan mataki da aka ɗauka?
Eto, ai kowa dai ya san a ƙarƙashin hukunci yake, a ƙarƙashin doka yake. Ina ba ta shawarar kar ta karya dokar nan. In kuma ta karya, to doka za ta bi ta kanta.